Talata da yamma sai ga wani umarnin ya zo daga wajen shugaban caucus na Arewa, shi gwamna Fintiri ya kira taro na waɗanda suke jagorori daga jihohin nan guda 19, cewa a yi taro ran Laraba da ƙarfe 9 na dare a gidan gwamnatin Adamawa. Aka zo wannan taro, sai aka ce wannan taro an kira shi ne domin a tattauna maganar chairman da takarar chairman. Shi shugaban taro sai ya ce a ɗakin nan idan akwai masu niyyar yin takarar shugaban jam'iyya su bayyana kansu. Ɗan uwana Keti Turaki daga hannu ya ce yana sha'awar ya takara. Aka yi tsit. Wayanda suke daga cikin shugabanni jagorori da suka yi tallan zan yi takara ko suka ce suna sha'awar ni suna ɗakin. Na ce to in ban ce zan yi ba, na watsa musu ƙasa ido. Sai aka ce to mu da muka nuna za mu yi takara mu fita waje. Sai Makarfi ya daga hannu, wannan gaba ce kawai nake kama suna. Sai ya ce shi yana da labari gwamna Sule Lamido yana son takara. Aka ce haka ne, ya ce haka ne. Kuma aka yi rashin sa'a, gwamna Sule Lamido baya wannan taron, ya ce bai ga invitation ba, amma an kira shi. Shi wanda ya gayyata, gwamnan Adamawa, ya ce shi dai duk wanda ke ɗakin nan shi ya aika masa. Amma dai tunda magana ce ta WhatsApp message, yanzu tun safe ban buɗe waya ta in ga me ke ciki ba saboda hidimomi. Ta yiwu wani ya yi masa in katta kwana tun asuba, kaga za ka yi masa uzuri. Fintiri ya ce ya aika, mu mun gani, babu hujja a ce kowa ya gani banda Sule. Ta aka ce to ku fita ku biyu ku kira Sule a waya, kun nan ku yi shawara waye zai takara a cikin ku, dawo ku gaya mana. Muka fito, ni na kira Sule a waya, na buɗe speaker phone, ni da Keji Turaki muka ba shi labarin da ya an ce mu saka a speaker phone. Lalle an ba mu ɗan mintuna mai shawara mu dawo mu faɗa wa gida wa aka yadda a cikin mu ya takara. Ɗan uwanmu, yayan Sule Lamido, ya ce a tattau baya buƙatar shawarar wasu iyaye, baya buƙatar a shiga wani ɗaki a ce a fidda ɗan takara, zai yi takara ko ƙuri'a ɗaya ce in ya samu ya gamsu. Muka ce haka ne, ya ce haka ne. So zancen ya janye wa wani bai taso ba, zancen a zauna a ɗaki a yi consensus a ce wani ne ya ce shi ba da shi ba. Sai muka dawo biyu, ni na ce da Keti, na ce maganar in ce na janye ma ko ka ce ka janye mun ban taso ba. Su waɗancan dai da suka kitso abin daga farko, don me za su dawo mana da shi? Ai da aka yi regional zoning ba wanda ya tuhuma. Sun dai shugabannin suka zo suka karanta wa kowa, aka ce an amince saboda ganin girmansu. Su ne dai suka zo suka kasa zoning, micro zoning tsakanin North Central, North West, North East. Tila aka karɓa, don me yanzu su ƙara saladansu? Muka yi da tsakaninmu babu zancen na janye ma ko ka janye mu. Mu koma mu gaya musu. Na farko dai ga saƙon gwamna Sule Lamido, mu kuma ga saƙonmu. Muka koma aka ce shi Keti ya ce to kai ne yayana, ba da labari. Na ce mun fita mun kira Sule kamar da kuka ba da umarni, ga saƙonsa. Mu kuma mu biyu mun ce zancen mu daidaita tsakaninmu babu shi. Kun bin da kuka yi rabo na farko, kuka yi na biyu, ku ƙarasa na uku. Sai aka ce to mu fita. Duk wannan an yi a cikin jihohi 19, kowa ɗaya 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 aka kira. Sai aka ce su vice chairman da na North West da na North East da na North Central wai su zo da NWC, wai su zo as observers. Shi kansa national chairman, ni ne shi zan ce a shi ne uban kowa har sai an yi zaɓe. Sai aka ce shi ma wai an kira shi a matsayinsa na jagoran Yobe, wakilin Yobe, wanda an rage masa kima.
Su ma gwamnonin, gwamnan Bala aka ce ya zo ne da wakilcin gwamnan Bauchi, wakilcin mutanen Bauchi. Fintiri ya zo da wakilcin mutanen Adamawa, wancan na Filato haka, wannan na Zamfara haka, waye da sauransu. Sai muka fita mu biyu. Ba a yi minti 5 sai aka leko aka ce ku dawo. Da muka dawo, Fintiri shine shugaban taro, sai ya ce to muna sanar da ku wannan zaman ya zartar KT Turaki ne zai mana takara. Sai na ce Allah sa albarka, Allah sa shi ne fi mana alheri. Aka yi addu'a aka tashi. To muna fitowa, kan mu fito tun da dama gidan gwamna ne, a'a tsarawa aka yi, coincidence ne. Malam Dida yana cewa idan coincidence ya zama too beautiful, ƙarya ne tsarawa. Kan mu fito an jera 'yan jarida, an sa dogo kujera, an ɗora me ake kiran wannan microphone na 'yan gidajen rediyo. Kaga dama an yi niyyar ga wani sakamako da an fito a gaya duniya. Da muka fito du inda da adalci sai a faɗi yaya aka yi kuma a faɗi saƙon Sulama. Muna fitowa sai ga ma gaban 'yan jarida. Duk wanda ya ga hoton zai gano ni kafaɗa ta ma tana jikin Fintiri. Ba kima ba ce a sannan da na janye na fita. A ce a fushi yake. Ni ko ban ga abin da ya rage ya fushi da shi a shugabanci ba, billahi lazim. Wallahi ko kujerar shugaban ƙasa na wuce a min dangwalile da ita. Ba wai alfahari ba, nan da sati 2 zan cika shekara 70. A nan zan karɓi boarding pass. Domin annabi cewa yi 60 zuwa 70. Da karen da ka yi 70 ka karɓi boarding pass, jira kake a announcing boarding ka tafi. To me ya rage? Za ka tada hankalinka rigimar ka ji ajiya ta. Tun ran da aka yi wannan mutane sun tada hankali suna rigima wannan ba ai na ce a'a. Wa'yanda suka taho da labarin, ni ma na yi shugabanci, na kuma yi gwamna, na san kuma waye gwamna, na san kuma waye shugaba. Duk wanda bai iya bi ba, wallahi in ya zama shugaban duniya ma ba za a bi shi. In ka yi ka ƙare, ka yadda ka yi ka ƙare, kai ma ka bi. Tilan mu girma, ai duk mun girme su. Yau shekara 14 da na bar gwamnati. Amma ko ɗana ne ya zama gwamna gobe zan ba shi girmansa. Wannan ita ta kawo jita-jita da ake ta yi. To wanda yake ganin an ce masa ina takara, wasu nake keɓewa nake gaya musu ban gaya wasu ba, daga wannan taron ya yi haƙuri, ya yi afuwa, ya san cewa ba haka aka yi. Sai aka waye gari za a yi North West meeting ko na ran Alhamis, washe garin an yi wancan decision akan KT Turaki. Mun je taro sai aka ce an ɗaga, jijiyoyi na tashi, wasu ma na cewa za su bar jam'iyya, wasu na cewa ba su yadda ba. Mu dai da muka ji an ɗaga muka tafi. To a ƙarshe abin da nake so in ce shi ne, wannan labari na faɗe shi ne domin a matsayinku na sahun farko a PDP a Kano, ku san zance na gaskiya ba jita-jita ba, kuma ku san cewa Sardauna ba wani abu da zai nema yanzu ko a mutu ko a rai. Sam ba rigima muke da kowa ba, da wanda ya ce yana goyon baya ma kan zancen ya fito, da wanda ya zo ya ce ko tsegumin baya yi, wallahi babu ko ɗaya da nake damuwa a kai.